Shine da yaushe ake yin alƙanutu kuma yaya ake, shin ana yi a bayyane ne ko ana yi a asirce? Sannan kuma shin za a yi ne bayan an taso daga ruku'u an yi sami Allahu liman hamida, ko kuma bayan an gama karatun sura kafin a yi Allahu akbar a je ruku'u? Al-afdalu an yakuna al-qunutu jahran ba'da ruku'. Abinda yafi shine a yi alƙanutu a bayyane ba a asirce ba, kuma a yi alƙanutu bayan ruku'u wanda daga shi sai dai a je sujada. Kama sarraha bi hadithu Anas allazi ma'ana, hadisin da muka karanta na Anas, ai ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qanata shahran ba'da ruku'. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata guda yana alƙunutu bayan ruku', yana alƙunutu bayan ruku'u. Kaga ya nuna a fili yake cewa bayan ruku'u ake yi ba kafin ruku'u ba, a yadda ya fi. ودل حديث ابن عباس في السنن في قنوت النبي صلى الله عليه وسلم وفيه أن دعاءه كان إذا قال سمع الله لمن حمده في الركعة الأخيرة. وروى البيهقي وصححه عن أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صليت خلف عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقنت بعد الركوع ورفع يديه وجهر بالدعاء. Wannan duka dalilai ne daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma athar na sahabbai cewa ana yin alƙanutu ne bayan ruku'u kuma ana yi a bayyane. An fahimci wannan? Fa'ida ta 15: ya juzu an yakuna du'a'ul qunuti qabla ruku'i aidan. Idan aka yi alƙunutu kafin ruku'u fa shi ma ya halatta. Lokacin da aka fi so a yi alƙunutu shine yaushe? Bayan ruku'u. Amma ya halatta kuma a yi mai kafin ruku'u, ma afdaliyatihi ba'da, amma ya fi ya zama bayan ruku'u ne. Wa yadullu ala jawazihi qabla ruku'i ma rawahu Ibn Abi Shayba wa hasanahu al-Hafiz an Alqamata qala. Abin da yasa yake nuna cewa ya halatta a yi kafin ruku'u ma shine abin da Ibn Abi Shayba ya rawaito, kuma al-Hafiz Ibn Hajar ya hassana shi daga Alqama, inda yake cewa da Abdullahi ibn Mas'ud da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama na gansu suna alƙunutu kafin ruku'u. Sannan Ibn Majah ya ruwaito cewa an tambayi Anas akan alƙunutu a sallar asubahi, sai ya ce kunna na kunutu qabla ruku'i wa ba'da. Mu muna yin alƙunutu kafin ruku'i kuma muna yi bayan ruku'u. Don haka ya nuna cewa duk wanda aka yi ya halatta. Wanda ka bi shi sallah da ya gama karatun sura kafin ya je ruku'u sai alƙunutu ya yi. Wanda kuma ya bari sai bayan da ya tashi daga ruku'u ya yi sami Allahu liman hamidahu sai alƙunutu ya fi. An fahimta? Fa'ida ta 16: yushra'u ta'minu khalfa al-imam fil qunut. Mustahabbi ne idan kuna bayan liman ana alƙunutu ku rinka cewa amin. Idan mutum shi kaɗansa yake alƙunutu ba zai rinka ce amin ba, sai dai ta karantawa ya ta faɗan addu'o'in. Amma kai da kake bin sa kuma idan yayi to sai ka ce me? Amin amin a dukkan addu'a. Kama sarraha bihi hadith Ibn Abbas fi sunan, kamar yadda muka ji a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas ya tabbata a cikin sunan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alƙanutu kuma a bayansa ana ce amin. An fahimta? وقال ابن قدامة في المغني: إذا أخذ الإمام في القنوت أمن من خلفه لا نعلم فيه خلافا. Yana nufi kamar ma ijma'i ne, dukkan malamai ya ce bai san wani da ya saba cewa idan liman yana alƙanutu mamu za su rinka cewa amin amin. In ba ku manta ba a cikin karatunmu na at-ta'min, wajen da liman zai ce wa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ko kuma ku ce amin, kamar an yi addu'an ne sau biyu. Shi liman idan ya faɗa ko kuma sai kuka ce amin, kamar kun maimaita addu'ar ne, to sai zama addu'ar ta fi ƙarfi sama da a ce mutum ɗaya ya faɗa kuma ba a ce amin ba. Fa'ida ta 17: man lam yasma du'a al-imam fil qunuti li bu'dihi anhu da'a li nafsihi ko da'a bi nafsihi.
Duk wanda yake bin liman sai zama yana nesa da liman ɗin, ko kuma aka ɗauke wuta, sai zama shi baya jin liman, amma liman yana ta addu'a, shi kuma bai san me ake faɗa ba, to mutum zai iya yin addu'a shi da kansa, sai alƙunutun nasa. Kuna fahimta ko? Yawa, sawa'un a farilla ne ko a nafila, tunda dama wurin yin addu'a ne, liman zai faɗa ka ce amin, kai kuma baka jin liman ɗin, sai ka yi ta yin naka kawai abin da ya sawwaka, ko karanta wannan alƙunutun na riwayan Alhassan, ko kuma ka yi naka abin da ya sawwaka. Shi yasa al-Imamu Ahmad yake cewa idza lam yasma, wani ya tambaye shi, idza lam asma qunut al-imami ad'u, qala na'am. Wani ya tambaye shi, idan ban ji mai liman yake faɗa ba, ni ma zan yi addu'a ta? Yace ƙwarai da gaske. Fa'ida ta 18 ta ƙarshe a cikin wannan babin, la yushra'u mashul wajhi bil yadaini ba'da al-faraghi min al-qunut. Shin idan aka gama al-qunut ya ake yi? Zaka shafa ne ko kuma ana gama kawai sai ka sauke hannunka? Ai kuna son jin wannan ko? To ba a shafawa. Kana ɗaga hannunka an gama addu'a, bal yursiluhuma idza faraga min du'a'ihi, kana gama sai ka sauke hannunka. Li'adami thubutil mashi anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, saboda bai inganta ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi in ya gama addu'a yana shafawa. Wal ibadatu kulluha tawqifiyya, duk wani abu na ibada kuma ana jira a ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kafin ayi, ko ya ce kafin ayi. Hadha madhhabu Malik rahimahullah, wannan shine ra'ayin al-Imam Malik. Shi yasa Ibn Rushd al-Jadd yake fara cikin al-Bayan wa Tahsil fi mashil wajhi bil yadaini fi du'a, da ya zo akan magana akan shin idan mutum yayi addu'a, ba wai dole na alƙanutu ba, shin mutum ya gama addu'a shafawa zai yi ko kuma zai sauke hannunsa? Sai aka tambayi Imamu Malik wannan, ya ce wasu ila Malikun anir rajul yamsahu bi kaffaihi wajhahu inda du'a wa qad basataha qabla dhalik. An gane ko? Shine fa ankara dhalik. Imamu Malik da aka tambaye shi wannan sai ce a'a, ni ban yadda ayi haka ba. Wa qala ma a'lamuhu, ya ce ni ban san, ban ga ana yin haka ba. Shi kuma Imamu Malik kun san shi, komai abin da ya gani daga malamansa suke yi, su kuma me suka gani daga malamansu har zuwa sahabbai shine madogararsa, amalu ahlil Madina. Don haka sai ce ni ban ga ana haka ba, don haka ban san da wannan ba. Qala Muhammad ibn Rushd inna ma ankara dhalika Malik rahimahullah li'annahu ra'aha bid'a. Shi Ibn Rushd ya ce abin da yasa Imam Malik ya ce kar a rinka shafa fuska, shi a wurinsa bid'a ce. Idh lam ya'ti bidhalika atharun 'an nabi sallallahu alaihi wasallama wala madkhala fihi lirra'yi, tunda bai samu inda ya tabbata ba daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa a shafa fuska bayan an gama addu'a, wannan kuma abu ne da babu ra'ayi a cikinsa sai idan an ga annabi yayi sallallahu alaihi wasallama, kuma tunda ba a gan shi yayi ba to ba za a yi ba. Sheikhul Islam Taymiyya abin da ya ƙara bayani akan wannan ya ce amma masuhu wajhahu bi yadayhi falaysa anhu sallallahu alaihi wasallama fihi illa hadithun aw hadithan, cewa a shafa fuska bayan an gama addu'a babu wani abu da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai dai hadisi ɗaya ko biyu wanda ya ce idza sa'altumullah fasaluhu bi akufi bi batini akufikum, idan za ku yi addu'a ku yi addu'a da cikin tafinku ko, sannan kuma in kun gama la tarudduha hatta tamsahu biha wujuhakum, kar ku sauke hannayen sai kun shafa fuskokinku. Wannan kuma bai inganta ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam, bai tabbata cewa annabi ne ya faɗa ba. Sai ce la yaqumu bihi ma hujja, hujja ba za ta tabbata ba da hadisin da bai inganta ba. Don haka tunda babu ingantacce ba za a yi aiki da da'ifi ba. An gane wannan? To wannan shine yasa malamai suke cewa babu wata addu'a da ake shafa fuska idan an yi ta sai addu'ar da ake yi idan an zo yin bacci, a karanta ƙul huwallahu uku sai a shafe jiki, a karanta ƙul a'udhu birabbil falaq da ƙul a'udhu birabbin nas, waɗannan surorin a jere za ka yi haka sai ka shafa, sai ka karanta ƙul huwallahu ahad, ƙul a'udhu birabbil falaq, ƙul a'udhu birabbin nas, sai ka shafa duka jikinka.
Sai ka sake qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, sai ka shafe, sai ka yi sau uku. Haka kuma idan mutum bai da lafiya, shi ma ana karanta masa su sai a shafe masa jiki. Shi kuma nan ba fuska ba ne, duka jiki ne inda ya sawwaka. Amma shafan fuska zalla wannan ba a same shi ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji a nan Imamu Malik ibn Anas ya faɗa da kuma wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya musu rahama. Waɗannan su ne fa'idoji guda 18 da suke da alaƙa da hadisai akan alkunut. To kuma saboda matsalolin da za mu shiga nan gaba matsaloli ne da ba su shafi magana alkunutu ba, haka za mu ba da dama idan akwai masu tambayoyi kai tsaye, amma na fi so ya zama akan alkunutu ne, kuma inda hali ya zama ba akan abin da muka riga muka faɗa ba a karatun baya, tunda wannan karatun shine karatu na biyu. Idan muka gama sai ya zama karatunmu na gaba in Allah ya so za mu ɗora ne da hadisai na gaba. Na bismillah.
Misali, idan wata haja ta zo wa mutum shi kaɗai,